Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labarin wani mai arziki da yake fita da daddare cikin duhu. Da ya gamu da kai kafin ka ya san kai waye, ya danka maka kuɗi ya wuce. Ya fita da daddare sai ga karuwa ta fito karuwanci da daddare da maƙudan kuɗi, sai danka mata sai ya wuce. Sai karuwa ce ta faɗa, wallahi jiya wani ya ban kuɗi ne ta mamaki. Sai ji labari ana an ba karuwa kuɗi. Sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah, dukiyan nan na fitar da ita ne in aikin alheri, kuma gashi ta faɗa hannun karuwa. Ko bai kamata in je in karɓo abuna ba, ko bai kamata in ce ni na baya ba. Ya ja bakin sa ya shiru, ya ce amma gobe zan kuma yin wata. Ya sake ɗaukan maƙudan kuɗi, da ya fita kuma sai ya haɗu da ɓarawo. Bai san ɓarawo ne ya fito sata ba, ko ɓarawo ya ji an ce assalamu alaikum, yana jiyo aka danƙa masa kuɗi. Shi da zai haura ya ɗauko kuma an bashi hannu da hannu. To sai ya sanar, ya ku jama'a, wallahi ban yi sata ba, kuɗin nan wani ne ya bani hannu da hannu. Sai aka yi ta labari, jiya an ba ɓarawo kuɗi. Sai sake ɗaga hannu da ce, Allah, kuma yau kuɗin kaga ɓarawo kuma shi ya fi son ya ba mutumin kirki. Bari ku ga wani abu na Allah. Sai sake ɗiban wasu kuɗin masu yawa bai karaya ba. Shi a zatansa ai sadaka ba za ta yi amfani ba sai ta faɗa hannun mutumin kirki. Sai sake fidda wata, yana ga kamar ba a karɓi ta farko ba, ba a karɓi ta biyu ba. Da ya fitar da uku kuma sai ya ba wa mai mawadaci. Sai ya zo ya kwanta kuma ya tagume ce, to ni dai abin ko ba a son abubuwan nan nawa. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki, a mafarkin aka ce masa duka wannan sadakoki kai da uku Allah ya karɓa. Na farko wannan karuwa da ka bata wannan kuɗi ta tuba, yanzu ta samu jari, ta kama sana'a. Dama matsalar rayuwa ce shiga da ita karuwancin, yanzu ta tuba. Kuma na ga wannan lokacin muna hizba, za a kawo karuwai da yawa, wallahi aka yi musu interview sai ka ji babana ne ya mutu, aurena ne ya mutu, rashin taimako, rashin kaza. In ka ce to kina son ki bar karuwanci a baki jari, ce wallahi malam aka ban jari zan bar karuwanci. Kuma ku ga mutane magana, duk wacce ta tuba a daina mata gori. Abu biyu nan in na same shi zan daina. Amma wata ko ta tuba ta gyara halinta ta koma makaranta ta haddace Qur'ani, wani yana riƙe da wancan tsohon tarihin. Sai wani ya zo ya sallama ya ce kai na ga wata ustaziya mai hijabi har ƙasa, tuniyar kirki malam, ce kai ƙyale ta. Ya ce me ta taɓa ka. Kai mutanen mu akwai sharri. Allah. Wai a da ta taɓa yin kaza a da. Suka ce to wannan yake hana mu tuba. In mun tuba ma sai dai mu tafi inda ba a san mu ba. Amma in dai a area da muke ne, to mutane sun riƙe wannan abu da muka taɓa a baya na kuskure, za su yi ta bin mu da shi. Akwai wanda ya musulunta ba haka ake masa, a ce tubabbe ne, a ce wai tubabban ma laifi ne. Aka ce an karɓi wannan sadakar taka ta farko da ka ba karuwa, sakamakon kuɗin da ka bata ta gyaru. Wannan kuɗin naka Allah ya gyara ta da wannan kuɗin naka, yanzu ta kama sana'a ta daina karuwanci. Allahu akbar. Wannan ɓarawan da ka ba kuɗi shi ma yanzu ya daina sata. Ya ce ashe tun da ma ya samu jari, satan ma ya daina, ya tuba, ya yi istighfari, ya shiga kasuwanci. Yanzu ɓarawo ne a da, amma sakamakon kuɗinka Allah ya shirya da shi ya daina sata. Allah ya karɓa kenan. Na ukun kuma mugun marowaci ne, shi baya ba da kuɗi. Yanzu wannan kuɗin da ka ɗauka ka bashi ka canza masa tunani, ya ga ashe akwai wanda zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi bai san ka ba da daddare a cikin duhu ya baka kuɗi haka. Sai ce ni ma daga yau na tuba daga rowa. Shi ma yanzu yana nan yana ta gina masallatai, makarantu, yana ta aikin kirki. Saboda haka niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai aka shirye karuwar. Niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai aka shirye ɓarawan. Niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai ya shiryi wannan mai rowar. Malam, ka yi abu dan Allah kawai ka bari. Da kuka abin da ya faru.